Cika musu aljifai, sannan su je su kwanta hotel, ba ruwansu da alhazai, ba ruwansu da kula da alhazai. To wannan shekarar sai aka samu mutumin da shi yana tsayawa ya tsara ƙa'ida gwargwadon hali, kamar yadda wasu suke bayani. Wannan ƙa'idar da yake tsarewa sai ya hana irin kuɗaɗen da ake tura musu. Da ya hana irin waɗannan kuɗaɗen da ake tura, ni da kunnuwa na ina ji waɗansu suna ta labari a irin wannan system a lokacin. Wasu su yi zagi, wasu ce kaza, wasu ce kaza. Don akwai mutumin da muna jin shi yana waya yana cewa, "Eh Alhaji, da Allah motar nan a saida ta, motar nan a sayar da ita." Me yasa ya ce haka? Wai kahin ya ta yi har ya yi cinikin mota, idan ya je wannan allowance ɗin in aka bashi zai zo ya sai mota, ya sai kaza, ya riga ya yi budget. Sai aka ƙayyade abu daidai yadda ya kamata. To wannan ƙayyadewar da aka yi bai ji daɗinta ba. To da yawa mutane sun dinga kace na ce irin wancan, musamman gwamnan Neja. Tun kafin a dawo na riƙa jin yana ta surutu, yana ta tsegumi. Kuma wannan bawan Allah, in akwai tanti na alhazai da bai shiga ba sai ‘yan kaɗan. Ya shiga wancan tantin, ya shiga wancan tantin, ya shiga wancan tantin, ya ba mutane haƙuri, ya yi mu'amala da su, ya gaishe su, a hira da su. Wanda da yawa mutane sun ce waɗancan da suka gabata ba sa yin irin wannan. Kawai kai da su kawai suna can ƙananan. To amma wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari ya irin wannan mu'amala. Abin da yake ciki ba mu sani ba, abin da yake ɓoye Allahu alam. Dan mu sababbi ne a cikin system ɗin, ba mu san abin da ke ɓoye ba. Don haka cire shi da aka yi cikin wannan aikin da yake yi, mai mai addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya cirewa ita ce alkhairi duniyar shi da lahirar shi. Allah ya sa ita ce alkhairi, kuma Allah ya maida ta alkhairi idan ma ba alkhairin ba ce. Allah ya saukar da zuciyar shi, ya sanya sanyi a cikin zuciyar shi, don irin wannan babu daɗi. Allah ya sa sanyi a cikin zuciyar shi, kuma Allah ya ƙara mashi albarka. Yanzu kuma wanda aka sanya na yanzu, Sale Pakistan. Sale Pakistan, shugaban ƙungiyar Izala na Kano. Ai shine aka ɗora. Eh, shugaban ƙungiyar Izala na Kano, Sale Pakistan. Kuma mun gaisa da shi a jikin Ka'aba. Mun gaisa da shi a wannan wurin, ko wannan aikin da aka yi. Saboda haka an shaida shi ya yi shugabanci aikin hajjin Kano a wani lokaci da ya gabata ko? Kuma aka ce an ga rekod ɗin shi yana da kyawu. Saboda haka sai aka ce to bari a bashi. To shi addu'ar da za mu yi mai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi ikon yin adalci. Allah ya bashi ikon riƙewa tare riƙo na amana, kuma Allah ya kare mu da shi. Allah maɗaukin sarki ya kare mu da shi. Dama can jagoran mu ne na addini. Dama can yana cikin jagororinmu na tahiya addini gaba ɗaya. Kuma muna ci gaba da yi mai addu'a daga nan har illa ma sha Allahu. Allah ya sa albarka a cikin wannan matsayin da aka bashi, kuma Allah ya kare mu da shi daga sharrin masu sharri, kuma Allah ya bashi ikon yin adalci a wannan ƙasa, ba ɓangaranci ba, ba yare ba, ba ƴan uwanci ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi ikon ba kowa haƙƙin shi a cikin wannan aiki. Innahu jawadu karim. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.